Barkanku da zuwa tashar AMD. Dauda Kahutu Rarara ya sake fitowa ya yi wata babban magana mai zafi akan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano. Don jin wace irin magana ce wannan, mai kuma ya ƙara tsokaci da shi akan wannan rigima tasu da suke yi, sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Rarara ya yi wata babban magana wacce ta yi matuƙar bawa mutane mamaki a dangane da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin da bidiyon Rararan ya bayyana inda yake tabbatarwa da mutane cewa babu shakka ya san babu wanda ya kai shi bawa Ganduje gudunmawa a lokacin kafin ya ci zaɓe har ya zuwa lokacin da ya ci zaɓe har ya zuwa lokacin da aka yi inconclusive. In ba dan yayan shi Murtala ba, ya ce yayan shi Murtala Sule Garo shi kaɗai ne wanda zai nuna mai cewa lallai babu shakka ya fi shi ba da gudunmawa a tafiyar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amma babu wanda ya isa ya bugi ƙirji ya nuna kan shi ce wai shine nan ya fi kowa ba da gudunmawa a wannan tafiya in bacin Dauda Kahutu Rarara. Lallai wannan bayani da Dauda Kahutu Rararan ya matuƙar ɗaga hankalin mutane, yayin da mutane suke ta mamaki a dangane da wannan furuci da ya fito ya yi. Yayin da mutane waɗansu suke goyon bayan shi akan hakan, waɗansu kuma suke ganin cewa kamar ba daidai bane ya fito yi wannan magana. Duba da cewa duk wanda kaga ya samu wani abu, to fa Allah subhanahu wata'ala dama can ya kaddara. Sai dai waɗansu kuma suke ƙaryata wannan magana ta mutane wajen ganin cewa in dai kaga ka samu abu, Allah subhanahu wata'ala ya yi ne. Suna cewa eh, mutum yana sila, amma kuma subhanahu wata'ala dama shine mai zartar da komai da kake gani a rayuwa. Amma Dauda Kahutu Rarara shine ya bada gudunmawa 100% wajen ganin cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya haye karagar mulkin da yake a yanzu. Kaga kuwa babu damar da zai ce zai fito ya ce zai yi rigima da shi, wanda shi kanshi ya san in ya ce zai yi rigima da gwamna, to fa lallai babu shakka tuwansa zai ruwa. To amma kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ai shi ma ba zai ce zai mai haka ba. Wannan raɗe-raɗi da mutane suke yi da kuma tsegume-tsegume bai kamata a ce suna yin shi a bakunansu ba. Duba da cewa Allah ya ce idan zaka faɗi magana ka tsaya ka tantance ya gaskiyar maganar take kafin ka yaɗar. Amma idan ka kasance mai aikata yaɗar da ƙarya ne, to fa babu shakka za ka kasance maƙaryaci har wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma kowa ya san cewa ita ƙaryar ta kasance zagin mai duka ne. To kaga menene na zuwa ana ƙarya ana yaɗa abin da bai kai ya kawo ba. Sai kuma ya ƙara yin wani bayani a dangane da gwamna Dr. Abdullahi Umar Gandujan da kuma abin da ya shafi siyasar Kano da kuma waɗanda suke mai zagon ƙasa wajen ganin cewa sun raba shi da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da ta kai ta kawo har ya ƙaryata zargin da ake yi na cewa ya yi waƙa a dangane da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zage shi. Shi dai ya san lalle babu shakka ya yi waƙa akan cewa APC ce a saman PDP, sai Kashim sai Ahmad Bola ba su ba. Shi dai wannan waƙa ya san yayi, don haka babu wani bayani da mutum zai fito ya yi na ganin cewa wai lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara ni na zagi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan sharri ne kuma ƙage ne da mutane suke nema su ƙaga min, wanda kuma yanzu haka aka yi kutun kuɗin ɗin har ake ganin cewa hakan ta samu karɓuwa. An kuma cusa wa mutane wannan aƙida a zuciyarsu yayin da suka ɗauka suka ci gaba da yaɗa wannan jita-jita wajen ganin cewa lallai babu shakka an samu damar haɗa ni da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma ni na san cewa akwai amana a tsakaninmu kuma akwai alaƙa mai ƙarfi ƙwarai da gaske mara yankewa. Wannan yaɗa jita-jita da ake yi fa na gaya muku tun a baya babu kyau, kuma idan mutum ya ci gaba da yaɗa ta, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne san hukuncin da zai yanke masa. Don Dauda Kahutu Rarara ni ba zan ce komai ba, sai dai alhamdulillah, tunda Allah ne mun wannan riga har ake bi na da wannan harsashi, wanda ita kuma takan yi mun maganin harsashin, wato ɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare mu kuma ya ci gaba da ƙara mana girman ɗaukaka da kuma ƙarfin kare harin maƙiya ko ta wanne ɓangare. Amma dai lalle maƙiya Allah ne kaɗai yakan iya maganin su. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu ko ta wanne ɓangare, a cewar Dauda Kahutu Rararan ƙarshen bayaninsa. Wannan tattaunawa da aka yi da Dauda Kahutu Rararan kuma ta ƙarawa zukatan mutane ƙwarai da gaske laushi da kuma sanyi wajen ganin cewa sun fahimce shi a baibai, yayin da waɗansu kuma suka gaza fahimtar shi ko da a baibai ɗin ne, yayin da suke raɗe-raɗi kuma da irin jita-jita irin tasu wajen ganin cewa sun ci gaba da kunna wuta. Amma shi dai Dauda Kahutu Rarara yanzu haka ya wanke kansa, sai dai kuma makiya dama da su ba a iya masu, sukan cewa magana ce kawai ta dabara irin ta neman shiri da sulhu, kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai kasance tsaran yinka ba.
Kai ma ka sani, kuma dama kowa ya ɗebo da zafi to fa bakinsa. Wannan kenan bayani daga bakin Dauda Kahutu Rarara waƙa. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku a dangane da wannan lamari. Comment ɗinku da kuma liking ɗinku ƙwarai da gaske yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta ku ci.